Wannan dabarar da zan koya ma za ta rage maka shan data a waya. Akwai applications da dama wanda suke sa mana talla a waya waɗanda ba ma buƙatar tallan nan. Ba ma su applications ɗin kansa ba sa buƙatar internet. Misali music player, video player, wasu irin games wanda ba sa buƙatar internet. Nakan yi amfani da wannan dabarar wurin restricting ɗinsu daga accessing internet. Za ka yi mamaki idan ka duba data usage ɗinka, ka ga irin data da suke ci irin wannan application ɗin wanda ba sa buƙatar internet, kawai a talla suke ci maka data. Idan ka restricting ɗinsu, ka hana su accessing internet, hakan zai taimaka maka matuƙa sosai. Kan cika mana surutu, mu kuma kan waya domin nuna mana yanda zaka hana application accessing internet. To misali ina son hana wannan application ɗin Viewpoints accessing data ta, zan zo kan shi in danne in riƙe. Za ku ga ya kawo wannan share app info uninstall, sai in zo in taɓa app info. Idan na taɓa app info zai buɗe min wannan menu ɗin, sai in sako ƙasa, zan ga inda aka rubuta restrict data usage. Ina taɓawa sai yanzu duk waɗannan kakkashe su duka, sai in danna OK. Shikenan, na kashe. Bari mu koma cikin application ɗin mu gani shin zai iya accessing internet. Gashi nan. Za ku ga yanzu ya sa ba zai iya accessing internet ba. Da abin da kai ba zai ba abin da zai iya yi. In kai reloading ma ba abin da zai iya yi. Kun gani, ya nuna maka bai da abin da ɗin internet. Saboda haka da wannan dabarar ake amfani wurin za ka hana application ɗin da baka so dinga accessing internet. Though wasu application idan ka musu haka za su iya yin aiki, wasu kuma za su yi aiki. Jazakumullah.